Abinda ake ce ma scent shine kayan kamshi ire-iren waɗannan da aji. Saboda haka su 15 ɗin nan ya yi musu tanadin kayan da kowace yanzu jari ta samu. Za a ba kowa wannan akwatin da take kunshe da kayan jarin wanda za a je a yi a ci gaba da sanarwa da sayarwa. Allah ya sa shi kenan an ɗage an fara insha Allah. Ya ce kuma akwai ɗalibai guda biyar wanda aka ce mai sun koyi tela. To su ma wayannan ɗaliban guda biyar ya bada, ya ce a yi haƙuri, bai san da akwai wayanda suka ɗauki tela ba gaskiya, amma dai ya bada naira 5,000 5,000 cikin envelope, ya ce a gabatar zuwa gare su da kuma certificate. Allah ya saka mai da alkhairi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Honorable wakilin Chairman Sokoto South, Alhaji Faruku Soka, mai girma wakilin sakatare, mai girma wakilin Dallatun Sokoto, duka ku barka da zuwa. Assalamu alaikum sauran jama'a da wurin, ina muku barka da zuwa. A sunana Honorable Hassan Shehu Nege, ina wakiltar Alhaji Nasiru Manjo, Sarkin Yaƙi. Ya sa wakilta shi da yake kowace karon ni ne wakilce shi na mata da muka zaƙulo guda 10 sun ka kammala karatu da ayyukan da kamata su yi. Kuma ko yanzu ina ba ku cewa mun ƙara ɗauka wasu guda 20 insha Allah a bisa ga wakilcin da ya ba mu. Magana ta biyu, akwai kyautukan da ya basuwa a basuwa ga yaran nan guda 10 waɗanda suka yi sun kammala karatunsu. Akwai hijabai, akwai kyautar kuɗi, duka cikin envelope za a ba su insha Allah, kuma yanzu za a gabatar da kowa. Masha Allah, alhamdulillah.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Tsarki ya tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ji daɗi yau Allah ya gwada mini wannan rana ta murna. Mun zo lokacin da an kai yaye bara, kuma an ce za a sake ɗaukar ɗalibai a koyar da su, kuma cikin iyawar Allah subhanahu wa ta'ala yau ga shi mun sake dawowa yayen ɗaliban nan da aka ɗauka bara. Ina ƙara godiya ga malaman wannan makaranta, wayanda suka asasa wannan makaranta, masoyan wannan makaranta, makusantan wannan makaranta da makwabtan wannan makaranta da suka yi ruwa suka yi tsaki suka ga cewa wannan programs ɗin wannan makarantar ya ɗore, an ci gaba da yin su cikin murna da kwanciyar hankali. Tun sadda na shigo, abin da ya fi daɗaɗa min rai da duka malaman makarantar da anniya da kuzari, ɗaliban makaranta cike da farin ciki, ana ta kai da kawo babu mutuwar jiki. To da masu ruwa da tsaki ba su amince ba sun ka ba da goyon baya, musamman makwabta to da mallamai, to da yanzu za ka ga jiki ya mutu, kuma an yi ƙasa ga gwiwa, har an waye gari kila program ɗin sun ɗan yi crashing, sun durƙushe. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci a kula da maƙwabtaka. Makwabta na jin daɗi ga dukkan alamu, saboda ko a gidanka ba makaranta ba, ka haɗu da makwabci tunanne ɗan baƙin ciki wanda bai son zaman lafiya, to wallahi kana cikin turar da shi. To amma muddin makwabcinka ya san daɗinka, ya san muhimmancinka, ya amince maka, ya baka goyon baya, ya zama naka, kila ma wakilinka in baka nan, to shi kenan an riga an wuce wata matsala. Alhamdulillah rabbil alamin. Wanda suka ɗauki nauyin ɗaliban da an kai yaye yau, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Manya-manyan baƙinmu da sun halarci wannan taron mai matuƙar muhimmanci domin Allah, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa aikata alheri domin su. Da yawa programs in ba wani za a samu wani abu za a samuwa ba, ko a ci wasu kayan daɗi, wani bai zuwa. Amma wani za ka ga ya zo lalura ta Allah domin Allah, kuma ya yi ta hankali kwance, zuciya zaune, ba tare da ganin takurawa ko kuma ya tafi a tafi. Wayanda sun ka aiko wakilci, muna miƙa saƙon godiya zuwa gare su, don ko wakilci ka aiko to ka kula kuma ka nuna ra'ayinka. Alhamdulillah rabbil alamin. A 'yan makaranta, Uwaye mata da aurensu da ɗiyansu da suka dage suka taho wannan makaranta, suka koyi ilimin addini, suka koyi sana'o'in hannu, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Ina kira gare ku da ku riƙe hannu biyu, sannan mai ƙarami shi adda babba. Amma idan kun dage, kada a ce dole sai an samu jari mai yawa. A cikin ɗan ƙaramin jarin nan ka yi sana'a, ka ci, ka ɗan yi 'yan lalurori, amma kan ku taɓa yadda uwar jarin ku ta karye saboda biyan wata buƙata. A riƙe, sannan idan ka koya, in ka koma gida kai ma ka yi taka santa. In baka da ɗa kana da jika, in kuma baka da shi wani naka na da shi. Kai ma kar ka mance da ɗiyan maƙwabta. Fara gwadawa a gidanka, kana yin sana'a, amma ɗiyan shiya masu son koyo su taho, wance iya haɗa min kaza, ke gyara kaza, zuba kaza. Mai koyar da sana'a snacks ko harkar salon, in kun lura 'yan koyo su an ma'aikatan suna zama su suna huta, amma daga wurin koyon nan su zauna su huta, amma su sa a yi komi kuma har a iya. Wanda ka koya kyauta, don mu fam ɗaya na mun ka sai 5,000 5,000. Wannan makarantar mallamai kowa ya san halin da ake ciki, economic hardship, a tsadar rayuwa, amma suka ɓanna lokacin su suka koya muka kyauta Allah ta'ala kuma domin Allah. To kuma in kun koma ku koyar da ɗiyanku, ƴan uwanku, maƙwabtanku, masoyanku da makusantanku domin Allah, saboda a waye gari rayuwar kowa da ya ce. A ni Ubaida Muhammad Bello, na san na ɗauki nauyin mutum 10, sannan kuma ya Allah so ya yarda, a bisa ga alƙawari zan tallafa musu da naira 5,000 5,000, amma ba yanzu ba, don ni ban ƙarya, abin da nika iya ina yi, wanda ban iya ban iyawa. Zai na yi alƙawari kuma zan cika. Mallam Zakariya san zan cika. Muktari sakatare, a jagorancin ka alfanu ƙwarai da gaske. Kai jajirtacce ne, ƙaramin matashi mai ƙaramin hali, amma yana da zuciya babba da kuma zuciya yi. Akwai waɗanda na ɗauka nauyi ta hannunka, kuma zan isar da saƙonsu zuwa gare ka. Ya Allah so ya da zan ba da kuɗin na bisa ga alƙawari. Sauran kuma da ban sani ba da nace Mallam Zakariya na a tunwaye, ta hannun shi zan ba da saƙonsu na 5,000 5,000. Ba su isa ku jari, amma dai mai ƙarami shi aka babba. Na gode, wassalamu alaikum.
Wannan hukuma ita ce ke da damar ba da certificate wanda muke ce ma vocational skills. Don haka a taƙaice, in an ka ga certificate ɗinku da tambarin hukumar ilimi haɗe da haɗaka da makarantar Ma'ahad Malam Zakariya, so ina ganin zai ƙara bunƙasa a sha'anin koyo da koyarwa, domin sana'o'in da muke bayarwa, in Allah ya ciyar da kai, idan wata hukuma ta ce za ta gudanar da wasu ayyuka, to tana iya ɗaukar ka koyar. So sanin kowa ne, ita aikin gwamnati ko na hukuma ko na wani NGO, to kana amfani da shaidar ka wadda aka baka. Komi kwarewarka a hukumce, to ba su cika amintawa ba in babu wannan shaidar. Don haka a taƙaice muna wa ɗaliban wannan makaranta fatan alkhairi, kuma da a jure a ci gaba da yi, domin sana'a tana da muhimmanci. Ya kamata ga kowane gida ya kasance akwai waɗanda suka iya wata sana'a, ko kanikanci, ko gyaran wuta, ko na sola, ko wanga borehole da aka yi su ma sama suna ta lalace a baka da kwabo, amma 'yan yaran ka sun iya sai a gyara, ko ba haka ba? Ku kuma mata ku ne gimshikin ba da tarbiyya. Nana Asma'u ya Usman Dan Fodiyo, in kuna jin ana kiran kowace rana, kusan kowace rana, kun ga madunka, kun ga ana wani abun da aka ce masuka ko ana basuwa ga matan aure da yara. Duk ɗan yaran unguwan nan sun iya wani abun da aka ce masuka, ga fata ake yin shi, ana ba su ɗan wani kaso, suna tariya, suna sayan 'yan kaji, suna ɗan kiwo har su kai ga wani abu. So don haka ina muku fata alkhairi da duk wanda ta iya wata sana'a ta yi ƙoƙarin ta koya mota domin dogaro da kai. Fatan waɗanda suka zo nan, Allah shi kai kowa gidansa lafiya. Ko kuma da Allah ya ba wannan dama kuka iya wannan sana'a, Allah sa mata albarka. Muna wannan makaranta fata alkhairi, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Nagode.
Wato malama ta wannan makaranta, a tare da jagorancin mai gidanta, a littafi wanda yake ya shafi haskaka wani ɓangare daga cikin ɓangarorin ayyukan wannan makaranta, shine koyar da sana'o'i. Wanda yake koyar da sana'a Ba shakka Musulunci ya kira gare shi, saboda addinin Musulunci wato addini ne wanda ya ginu akan aiki da kuma gina al'umma. Ba addini ne na a yi kwance ba, a ce kawai a ji tsoron Allah a kwanta babu aikin yi. A'a, addini ne wato na gini. Ya tabbata wato a cikin tarihi, hatta da mata ba maza ba, musamman da yake muna ɓangaren mata ne a halin yanzu, wato mata a magabata tun daga lokacin Manzon Allah sallama, wato sun kasance tsaye suke suna sana'a saboda mahimmancinta. A ga hili yake abin da Sayyida Khadija ta kasance a kai, tana sana'a, kuma sana'a ta, malama a rage surutu, sana'ar nan tata kuma har ta kai ga shi kai shi Manzon Allah sallama ya shiga a cikin sana'arsa tun kafin annabtaka. Kuma tana da mutane da take tura su yi mata sana'a akan matsayin sana'ar ta ta ci gaba har bayan kafuwar Musulunci. A dukiyarta tana cikin dukiyoyin da aka taimaki addini da su na gaba, kamar dukiyar suna Abubakar da sauransu, wanda ke manya-manyan 'yan kasuwa ne. Ba ita kadai ba, Zainab bintu Jahash, a ɗaya daga cikin matan Manzon Allah sallam, an ce ta iya rini kuma ta iya ɗinki. Ɗinki wannan so tana yin su, kuma aka ce takan ba da sadaka duk lokacin da aka nemi ba da sadaka ainihin domin ci gaban addini ko kuma ga ainihin wanda ya shahi a taimaka ma mabukata. Idan muka dawo gida, lokacin wato Mujaddadi Sheikh Usman, ya tabbata cewa wato mata, wannan ba maganar maza kawai, matan muke magana, matansa shi kansa sun kasance suna da sana'o'in da suke yi. Daga ciki akwai abin da ya shahi harkar wato tunka zare ta hanyar amfani da auduga, kuma a fitar da wannan a saisuwa kuma amfana ci abinci, ba a dogara ga wasu ba. So ashe kenan ba wai wanda ba malami ba, ko malami a hidimar gada ke ta addini, to shi ƙoƙari shiga cewa ya tsaye da wani aiki wanda zai taimaka masa, domin na san duk wani ƙoƙari da za ka yi, insha Allah ba zai kai ga na Mujaddadi ba. Abubuwan da yake a ciki, karantarsuwa, wa'azi, a jihadi, rubuce-rubuce da sauransu, amma kuma wato ainihin ba a yi wasa da sana'a ba. To a taƙaice dai, ba sai na tsaya dogon magana ba. A wannan littafi ba shakka ya ƙunshi bayani dangane da sana'o'i ɗin nan muka gani gaba gare mu, a da ma wasu da ba ambata a nan ne ba. So kuma wannan littafin yana da kyau kowace ɗaliba ta same shi da ma wasu wurare, ba wai sai nan kawai ba. A wannan littafin an rubuta a bayansa kundin sana'o'in hannu a ɓangaren scent, kayan ƙamshi. To wannan bayanin littafi ne, amma zan yi farin cikin saka ma wannan littafin suna. Na kira littafin da Kayan Ƙamshi Adon Rayuwa. Wannan shine sunan littafin da ke littafin ɗiyata ne, littafin ɗalibata ne. So wannan shine a taƙaice. Don haka Allah ya saka albarka a ciki.
Da sauran duka waɗanda suka turo da kansu da waɗanda suka ba da wakilci. Mun gode, Allah ya saka muku mafificin alkhairi. Ba wani abin da za mu gode muku. Wannan godiya ta karamci da aka bani ɗazu, an ba wata kyauta ta sadaukar da ita zuwa garan. Yanzu kuma ni an bani kyauta ta musamman. Ni kuma ina da sahabbai, ina da abokani da wannan aikin sai da su yake kammala. Saboda haka na sadaukar da wannan kyauta da Honorable Chairman ya bani da ɗimbin godiya da girmamawa zuwa gare su. Su ma ina ganin mutum biyar tare da ni a nan. Saboda haka ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Aminu Barkeji zan ba da ita wannan kyauta a yi 2,000 biyu. In an jima a samu cikon na sau kaza domin a tabbatar da walima ta tabbata. Allah ya saka da alheri, Allah ya karfafe ku yadda kuka ƙarfafa mu a cikin wannan aiki.
Ba ku mana hoto kenan mu.
Allah ya saka da alheri.
Wanga shi a karo na biyu da na halarta a wannan wurin. Bara irin wanga lokaci na halarta wannan wurin, kuma ni wakilci mai girma ciyaman.
Alhamdulillah, kuma bana cikin iyawan Allah muna da rai, gashi kuma muna sake tahowa wannan wurin, kuma na wakilce shi, na shaidi abin da ka faruwa a wannan wuri. Alhamdulillah, Malam Zakariya dai yana ɗaya daga cikin manyan manyan malamanmu na sunna a wannan ƙaramar hukumar tamu, waɗanda muka bugun gaba da shi, wanda iya namijin ƙoƙari ne na ilmantarsuwa da faɗakarsuwa, har da ƙari yin tsaye a koya ma uwaye mata sana'o'in hannu. Kusan Malam Zakariya irin ƙoƙarin da yake yi, gaskiya sai dai mu ce Allah saka mai alheri. Domin malami ne mai ba da lokacin shi da addinai da lokaci ne da komai nashi ba tare da ya nemi cewa sai an biya shi ba ko ya samu wata lada. Amma na san lada dai tana can ga Allah subhanahu wataala, insha Allah Allah zai biya shi. Saboda haka muna godiya Malam Zakariya ga irin ƙoƙarin da kake yi a wannan ƙaramar hukumar mulki tamu. Bara sadda ni halarta wannan taron, taro an yi shi kamar matsayin na unguwa, amma bana cikin iyawan Allah Malam Zakariya ya kusan mamaye duk ƙaramar hukumar mulki tamu. Ina nan ne gani kira ɗan majalisa taron bara da ce ya taho ya tarba nashi, saboda na san ɗan majalisa mu yana ɗaya daga cikin ɗan majalisun da ka aiwatar da ayyuka irin waɗanda na alheri daban-daban daban. Kuma ya tabbatar sami cewa insha Allah kamin mu tashi sai ya zo wurin. Ina wurin gani sai gashi cikin iyawan Allah gashi ya taho bana ya ɗau mutum 40. Haka Nasiru Manjo aka kira shi, waɗanda ya turo wakilta ta yi suka kira shi ta waya, nan take ya ɗau mutum 20, kuma ya ɗau nauyin ton guda na siminti a wagga makaranta, kuma Allah ya ƙaddari shi cikin iyawan Allah gashi ya cika yau an yaye ɗaliban da ya ɗauka. Haka shi ma babban abokina Famset Digogo, sakataren fati, muna nan ne ga taron shi ma bara haka, kuma ya ɗau nauyin alƙawalla, kuma shi ma Allah ya ƙaddari ya cika. To wanga shi ya nuna cewa Malam Zakariya ƙoƙarin da yake yi, Allah na tare da kai, Allah na tare da gwamnati. Magana gaskiya, bara sadda na taho na yi magana, na ce insha Allah local government za ta shigo idan Allah ya ƙaddari local government aka ɗaɗɗaka mata mara. To alhamdulillah, Malam Zakariya muna tare da shi kuma tare ta amana. Kuma bara ni ce mai, Malam Zakariya ka yi bugu kuma za mu mai da bugu. To cikin iyawan Allah kuma ga shi bana ma taho kuma Malam Zakariya sake mai da bugu. Amma dai insha Allah, insha Allah ya jira bugun da za mu mai suwa. Bayan sallah mai girma ɗan majalisa zai yaye nashi ɗalibai bisa ga uzuri da ya basuwa. To wannan tahowar bukin za mu taho tare da mai gidanmu, wannan babu wakilci na tabbata ma zai to Malam Ya'u zai taho nan ne ya gani da idanu ne, ya ga abin da ka faɗa mai, kuma insha Allahu, insha Allahu za ka ga abin da zai yi. Dama dai tun shekaran jiya mun yi shawara cikin iyawan Allah, kansulan ku na wagga mazaɓar ya sa wagga makaranta cikin bajet ɗinmu na wagga shekara. Kamar yadda ka sani, ba a yin aiki na gwamnati ba tare da rubutu ba. Ko yanzu sakataren Arabic Islamic Board ya ma bayani cewa a rubuta. To magana gaskiya, Malam Zakariya, kana da nauyi, kana sa hillanci ga lalura, kuma bai yiwuwa mu masu mulki wata ran sai an zage mu, sai an yi ta biyan mu. To magana gaskiya, daga yanzu ya wace wanga taro, duk inda ya kamata ka bi ka taho, inda ya kamata sai mun kama ma bikin a sai a kama. Amma gaskiya gaskiya, abin kunya na a sake dawowa taro irin wanga wata shekara makaranta ga ba a rufe ta ba. Magana gaskiya. Saboda haka bayan mun ƙare taro da kai, an jima da ka ce kana da walima, in mun ƙare walima za mu zanna da kai, akwai inda za ka shigo gaba in kama ma mu tafi insha Allah. Shi ma wannan mutumin yana aiki na Allah kuma yana aika ƙoƙari ne, zan faɗa ma kuma insha Allah wannan abu sai ya hito. Amma dai matakin local government, ina mai tabbatar ma cewa ba a sake yin 3-0, yanzu an yi 2-0, ba a sake yin 3-0. Insha Allah za mu taho tare da mai gidanmu nan Kuma sai ka ga abin da mamaki. A matsayina na mataimaki, kuma ni karan kaina na ji maganar rijiya, to zan yi wata sadakar jariya ga uwayena insha Allah. Ni zan sayi smartphone ga wannan rijiya, sadakar ga uwayena waɗanda suka riga mu. Magana ta biyu, Nasiru Manjo ya ba Hajiya, ya karrama ta. To ban son ka ta gida kai mata wayo. To ni ma a matsayin ɗan ƙarami zan karrama Malam Zakariya zai ƙoƙarin da ya yi domin gaban Hajiya nata. Ni ma ga 10,000 na karrama ka don ka kai ma Hajiya wayo. Saboda haka muna godiya Malam Zakariya ga irin ƙoƙarin da ka yi. Allah ya saka mata alheri. Muna godiya ga sauran al'umma da suka taho suka ɗau nauyin ɗawainiyar yi ma uwayenmu mata training, domin magana gaskiya, wa mace training ta samu ta zama sarrafa ba ƙaramin abu ne. Domin ni shaida ne cikin tuna asirin da Allah ya min da mukamin da gara, amma dai ina da mata wadda tana aiki kuma gwargwado wani abu sai dai in gani an yi. So kaga mace in tana da abin hannunta, in har tana so mijinta, wala ba ko sai ka kawo naka ba, ko da ka ta yi. To da ka wanga ƙoƙarin da Malam Zakariya ya na koya ma uwaye mata sana'a, to ba ƙaramin abu ne. Kamar ni magana ya fara daga matakin makwabtaka da shiya. To Malam Zakariya ka kusan rufe local government gaba ɗaya, don ɗan majalisa to ya ɗauke duk yankin mu gaba ɗaya, mazaɓa shida, mazaɓa biyar. Nasiru Manjo ya ɗaɗɗauko daga can gehe ne. To next ɗiba za a rufe gaba ɗaya 11 waɗanda sun kusa insha Allah. Dan za mu tauna da waɗanda za su kama. To haka muka so, dan dai kowa da gwamna. Saboda haka ba yi mamaki na ba a bai jiha gaba ɗaya ka zama coordinator na state. Saboda haka cikin ɗaukar da aka yi, nima ban yadda a sake bari na baya. Bayan sallah ni ma zan ɗauko mutum 20 insha Allah. Saboda haka man Zakariya mana godiya, Allah mun ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya kai kowa gidan lafiya.